Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Furanni.
Furanni masu ƙamshi.
To, a yau muna da wani sabon topic.
Sabon shiri mai daɗi.
Yawwa, wanda shi ne zai nuna mana yadda za mu ringa taimakon,
Alaƙa tarayya a tsakanin junanmu.
yawwa, ya za mu yi tarayya a tsakanin junanmu. Auta?
Yaya Yasir, an ce idan mutum da azumi za su ci abinci ya kamata su riƙa ci tare da abokan shi.
Na'am. Eh. Yawwa, a duk lokacin da za ka yi an sha ruwa, kada ka ce za ka ci kai kaɗai ko?
Yaya Yasir, wani zubin kana cikin cin abinci sai ka ji an zo, waye waye, almajirai suna ta yi muku bara.
Yawwa, to a lokacin da kaga almajiri ya zo yana maka wayidi wayidi, me za ka yi masa?
Sai in kore shi, sai ya ba mu guri.
La ilaha illallah. Za ka kore shi?
Yaya Yasir, to sai ya zo ya dame mu muna cin abinci.
A'a, auta, a duk lokacin da kaga almajiri ya zo yana wayidi, mabuƙaci ne kuma ka.
To Yaya Yasir, to ya zai muna cin abinci ya zo ya dame mu?
Ba damu ba ne ba, kai ma wata ran idan ka tafi wani wajen kuma ka zama almajiri ya za ka yi?
Yaya Yasir, to ai ni ba zan zama almajiri ba.
Eh. Yawwa, to amma in baka zama almajiri ba kaga almajiri shi ba ɗan uwanka ba ne ba, shi ma irinka ne?
Eh, to ai kuma bai kamata mutum yana cin abinci ya zo ya dame shi ba.
Yawwa, bai kamata mutum ya zo ya dame shi ba, amma kuma me yasa ya dame shi? Yunwa yake ji. Yanzu kai ka samu dama auta.
Eh, kuma yunwa yake ji, ya kamata a san mishi abinci ya ci.
Da mama da baba, baba ya siyo abinci ko? Mama ta girka, sannan kai kuma an baka, ka zo ka ci. Duk kake cinya ko yana yin ragowa?
Wani zubin sai mu rage mun koshi.
To idan ya ragowa ya kuke da shi?
Ai a makaranta cewa aka yi mu riƙa ci tare da abokanmu. In muka zo muna ci, in aka ci wannan sai a cinye wannan, in aka cinye wannan na gaba.
Yawwa. Idan kuna cikin ci tare da abokinku sai kawai almajiri ya zo. Yana zuwa sai ka zo ka ce masa to bismillah, idan amma ya je ya wanke hannu. In kuma ka gan shi dukun dukun sai ka ce to shikenan ga shi, kai ma sai ka zuba masa sai je ya ci. Amma kaka kori almajiri idan ya zo yana jin me yana yayi maka bara.
Shi ma yana jin yunwa ne yake zuwa?
Yi ma kai, to ai kai kana da wanda zai baka, shi kuma ba shi da kowa.
Shi to ina mama shi take?
Ta turo shi ne ya zo ya yi karatu.
Karatu yake yi dama?
Karatu yake yi mana.
Allah sarki.
Ka kuma ya bayan ya yi karatu ya gama ba shi da inda zai ci abinci sai ya taho ina.
Ka Yaya Yasir, ka san rannan wayannan yaran da suka kama roƙo na sun ban haushi. Shi yasa ni na zata shi ma irinsu ne.
Allah sarki. A'a, ba irinsa ba ne, ba kowa ne aka zama ɗaya ba. Su wannan ma kaga ai suna gidansu ne ko? Shi kuma wannan za a gani wani ma lokacin ma iyayensu ba su da rai sai suke zama ba mu je mu nemo abin da za mu ci. To kaga duk lokacin da kaga irin wannan kawai ka taimaka masa in dai kana da shi auta. Idan ka fara kai ma sai kaga Allah ya taimake ka. Duk wanda ya taimaki na ƙasa da shi Allah zai taimake shi.
Shi ma Allah zai taimake shi.
Duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Shi yasa akwai hadisin da ake cewa menene? Ku ji tausayin na ƙasa da ku sannan ku girmama na sama da ku. Haka ne ko? Ai na san auta yana da ƙoƙari ya san wannan hadisin ko?
Haka ne, haka ne, an karanta mana a makaranta. Aka ce ku riƙa tausayin juna.
Yawwa. Ka san kuma za ka samu lada da yawa ko?
Sannan sai aka ce mana a lokacin dama in za a ci abinci mu riƙa ci tare da 'yan uwanmu.
Eh. Eh. Yawwa, kada ka ringa ci kai kai kaɗai.
Kuma aka ce ban da rowa, ban da cin abincin gaban wani.
Auta. Auta. Yawwa, auta, yanzu idan ka tashi kai kaɗai kake cin abinci?
Ni dai yanzu in za mu ci abinci da ƙannena muke ci tare.
Kuma ka san me? A duk lokacin da ka ci abincin nan kai kaɗai da kuma duk lokacin da ka ci abincin nan da yawa, wanne ne ka fi ƙoshi in kuka ci da mutane?
Yaya Yasir sai Yaya Yasir, in muka ci abinci tare sai mu ji mun ƙoshi mu duka.
Eh. Yawwa, sannan kuma za ka ji ka ƙoshi ka daɗe ba ka ƙara neman abinci ba, haka ne?
Yaya Yasir, ai dama muna ci abinci da yawa sai a ci wannan, in aka gama sai a ci na wannan, sai mu tashi, sai mu gama cin abinci sai mu je mu wanke hannunmu, daga nan kuma kowa ya ƙoshi.
Eh. Yawwa. Eh. Yawwa, masha Allah, haka ake so idan za ka ci abinci kafin ka yi komai ka fara yin menene? Ka wanke hannu.
Ka wanke hannunka.
Bayan ka wanke hannu sai kuma ka zo ka ci abinci, kada ka ringa cin gaban wani ko?
Aka kar ka cin Gaban wani, sai ka ci gaban ka kadai.
Yawwa. Yawwa, idan kuma ka gama me ya kamata ka yi?
Sai ka wanke hannunka shi ma. Kuma an ce kafin mutum ya fara cin abinci ya yi bismillah.
Yawwa, na'am. Eh.
In ya gama sai ya ce alhamdulillahi.
Yawwa, in an gama alhamdulillah. To shine wannan kaga.
Kuma aka ce in mutum bai yin bismillah wajen cin abinci, yana cin abinci tare da shaiɗan.
Eh. Ƙwarai da gaske, kuma zai iya maka fitsari a cikin abincin ba.
Kuma aka ce in mutum yana cin abinci tare da shaiɗan ba zai ƙoshi ba.
Eh. A ina zai ƙoshi tun ga ai abincin na kai kaɗai aka zuba, kuma shaiɗan ya fi ka girma, zai cinye gaba ɗaya ko ba gani ba.
To sai ya zo ya cinye maka abinci a cikin cikinka.
Eh.
Kai kai kai, mutum sai mu riƙa yin bismillah in za mu ci abinci.
A kana zuwa ka ce a'udhu billahi minash shaitan bismillah, sai ka ji daɗi ka ci abinci kai kai kaɗai. Sannan kuma ku ci abincin ku ku da wa?
Da abokanmu.
Yawwa, sai ku ƙoshi. Amma idan kuma ka zo ka ce kai kaɗai za ka ci, ba ka yi bismillah ba, to ka san da wa ka ci ai ko?
Mutum kuma ba zai ƙoshi ba.
Yawwa, saboda ya ci da wa?
Ya ci tare da shaiɗan.
To masu kallon mu, yara yara, kun ji dai, a duk lokacin da za ka ci abinci ka yi bismillah. Sannan duk lokacin da za ka sha da ka gama ka ce alhamdulillah. Sannan idan kana da abinci kada ka ringa ci kai kaɗai, ka kirawo abokananka ku zo ku haɗu ku ci, sai ga Allah ya sa muku albarka. Amma idan ka ci kai kaɗai menene zai faru?
Kuma ya Yasir, kuma ya Yasir, ka ce dama in an ji almajiri ya bara a taimaka mishi tun da dai shi bai da mama da za ta ba shi abinci.
Eh, eh, yawwa, kun ji auta ya ƙara gaya mun ko? A duk lokacin da ka ji almajiri ya ce waidi waidi irin da asuban nan ko kuma an sha ruwa, me za ku yi masa? Sai ku ɗauki abinci ku kai masa.
Ya Yasir, ya Yasir, kaga in bai samu abinci ba, ba zai iya yin azumi ba.
Ba na'am. Kaga in bai samu abinci ba, ba zai iya azumi ba.
Kuma kaga ko in ya yi azumi bai ci abinci ba zai yi wahala.
Zai kaji ko? In dai yanzu ya kake ji? Yanzu idan kai zo kai azumi ba tare da ka ci abinci ba, ya ka ji jikinka?
Mutum zai yi ji yunwa da yawa.
Yawwa, to amma kuma idan ka ci abinci shine za ka ɗan ji daɗi.
Sai mutum ya ji sauƙin wahalar azumi.
Yawwa, to kaga sai muna yin taimakeke newa.
Muna taimakon juna.
Yawwa, mu ringa taimakon juna. Ina da abinci sai in ɗan sanwa wanda ba shi da abinci. Sannan idan muna da abokai mu haɗu ciki mu ringa cin abincin tare, kada ya zamanto ni kaɗai zan ringa yin komai.
Kada ya zamanto mutum yana ci shi kaɗai baya son ma abokan shi.
Yawwa, masha Allah. Yanzu daga yau za ka ringa cin abinci kai kaɗai auta?
Za mu riƙa ci tare da abokanmu.
Yawwa, sannan idan za ku ci me za ku ringa cewa?
Za mu fara wanke hannunmu kuma mu yi bismillah.
Idan kun gama me za ku ce?
Sannan kuma mutum ya ci gaban shi banda cin gaban wani.
Idan kun gama sai ku ce
Sai mu yi alhamdulillah, sai mu je mu wanke hannunmu.
yawwa, in an sha ruwa kenan. Ana gama kuma sai me?
Eh, sai mutum ya je ya alwala, sai ya yi sallah, sai ya kwanta ya yi bacci ya huta.
Sai a je a yi wasa. Eh, au. Ka ce yanzu ana shan, ko da shan ruwa aka yi, ana shan ruwa kawai zuwa za ka ci abinci. Ba sai ka yi sallah ba?
To ya Yasir, mutum na jin yunwa fa?
A sai ka je ka ci abinci, bayan ka ci sai ka zo ka yi sallah.
Sai mutum ya je, eh, an ce mutum ya fara yin sallah sannan sai ya ci abinci.
Yawwa, ya fi lada ka san?
An ce mutum ya fara zuwa ya yi sallah, sai mutum ya zo ya ci abinci, sannan kuma Sai ya zo ya huta.
Eh, eh, Yawwa, haka nake so. Idan ka je ka ɗan yi sallah, ka ci abincinka, sai ka zo ka huta. Idan ka huta kuma sai ka zo ka ɗan yi wasa, cikin ka ya ɗan zazzage. Amma abincin za a ƙara sai ka ƙara a wannan lokacin. Idan kuma baka so ka ƙara sai ka je ka kwanta ka yi bacci domin ka tashi da wuri ko?
Mutum ya tashi da wuri ya yi sallah.
Yawwa, sannan ya yi sahur. In ya gama an yi sallah asuba, gari ya waye, sai kuma me? Sai a shirya a tafi makaranta.
Sai kuma a shirya a tai makaranta.
Idan an dawo a taimaki iyaye, kada a ringa ko?
Kuma kuma in zan lokacin tafsiri ya yi, a shirya a tafi wajen tafsiri.
Ka ce har tafsiri kake zuwa?
Muna zuwa wajen tafsiri ana yin wa'azi kuma
A wai kai kake wa'azin ko kuma ji kake?
ni ai ban yi wa'azi ba, malam ne yake yin wa'azi a gurin tafsiri a masallaci.
Yawwa! Masha Allah. To haka ake so. Idan azumi ya zo, lokutan ka gaba ɗaya ka ba da su zuwa ga Allah ko? Ka ringa zuwa tafsiri.
Sai mutum ya rinka zuwa ana yin tare da shi.
Idan an zo Lailatul Qadri ka ringa halarta, ka yi addu'o'inka.
In an zo Lailatul Qadr muna zuwa sai a kwana sallah.
Kuma addu'o'i. Yawwa, ana yin yawwa auta ita ko dai kana zuwa addu'a nan da ake kullum ta watan Ramadan.
Ai bana ma in lokaci yayi za mu je.
Yawwa, to insha Allah masu kallon mu, ya kamata a lokacin watan Ramadan ku kasance ko da yaushe kuna yin menene?
Mutum ya kasance mai yawan ibada.
Yawwa auta, shi yasa nake son ka ko da yaushe ka ringa gaya wa su ma masu kallo, saboda na san kana yin ibada, su ma su ringa yin ibada a ko da yaushe ko?
Su riƙa yin ibada da yawa su samu lada sosai, su riƙa yin salatin Manzon Allah.
Su ringa zikiri a ko da yaushe, su ringa cin abinci da mutane tare. Dole in jinjina maka auta, ina ji da kai auta, dole ka ringa kowa ma ya so ka ko auta.
Kuma tun daga ranar da ka fara tada ni ko yanzu kullum in na yi sahur sai in tsaya mai sallah, daga nan sai mutum ya je kuma ya karanta, kuma mutum ya riƙa karanta Alkur'ani.
Eh. Masha Allah. Ba ruwanka da koma bacci.
An ce da azumi in mutum yana karanta Alkur'ani zai samu lada da yawa.
Yawwa, ka shi yanzu ka iya karanta ai Falaki da Nasi ko? Yanzu ka iya karatun Kur'ani sosai ko?
Ai yanzu an koya mini kuma ina karantawa. Sannan kuma in mutum yana karanta Kur'ani da yawa an ce a da azumi ya fi lada.
Masha Allah. Eh. Ahsant, yayi kyau auta, Allah ya maka albarka.
Eh, Yasir, kuma kai ma kana karanta Alkur'ani ko?
Eh, ina karanta Alkur'ani sosai da sosai. Ta.
Kuma dama an ce a watan azumi aka saukar da Alkur'ani.
Eh. Alhamdulillah, yanzu dole mu yi magana da masu gida ko masu kallon mu, su ma mu gaya musu ko auta.
Su riƙa karanta Alkur'ani da yawa domin su samu lada.
Yawwa. To.
Kuma su ma yara-yara su riƙa karanta Alkur'ani inda suka iya.
Eh.
Sannan kuma sai a riƙa zuwa a ji tafsiri a masallaci.
Da kyau. To, masu kallon mu, iyaye, yara gaba ɗayan ku gare ku. Ya ku iyaye, a duk lokacin da kuka ga ɗanku tare da wani aboki, to ku duba wannan abokin ya yake. Sannan duk lokacin da aka zo ya ce muku yana so zai yi ciyayya da shi, to ku taimaka mashi ko ba shi. Domin wannan abun yana ginuwa a cikin zuciyarsa, yana sanya masa son taimakon na ƙasa da shi, yana sanya masa son mutane. A duk lokacin da ya zo zai ci abinci ya ce za mu yi ciyayya da abokanaina, to ku ba shi wannan. Ku ringa ƙarfafa shi wajen yin ayyukan alkhairi. Wannan abun zai taimake shi a rayuwarsa, zai taimake shi a mu'amalarsa da mutane. Don haka kada mu ringa dankwafe yara a lokacin da suka taso za su yi abin alkhairi. Kun ji dai auta yanzu shi ma in ya tashi na.
Kuma dama ana son mutum ya riƙa yin aikin alkhairi musamman a watan azumi, ya riƙa taimakon wanda bai da shi.
Yawwa. Watan azumi wata ne na ibada, wata ne na samun ladanni da yawa. Ko da yaushe za ka samu lada da abin da kai za a ruɓanya ma, za a ninka maka. To masu kallo, ya kamata a ringa taimakon yara. Yara kuma ku kasance masu yin ciyayya tsakaninku, kada kuma ku ringa, kada ku manta idan za ku ce yawwa, banda rowa, banda rowa.
Kada kuma a rinƙa yin rowa, an ce rowa ba kyau, an ce rowa ba kyau.
Sannan idan za a ci abinci a ringa bismillah. Idan an gama a ringa menene, a ce alhamdulillah. Sannan shine a gode wa Allah da abin da ya bayar, sai ga Allah ya ƙara wani. Sannan kada a manta a ringa yi wa iyaye addu'a.
Allah ya ƙara ma mutum.
Allah ya ƙaro na kullum kullum, Allah ya ƙara su baba lafiya, Allah ya ƙara buɗa musu, Allah ya ƙara. Duk lokacin da ka ci abinci ka ji daɗi, to kar ka manta.
Kuma dama a makaranta an ce yaro ya riƙa yi ma iyayen shi addu'a.
Eh. Yawwa, ice ko dai kana yi musu addu'a, na san daman kana yi.
Tun da dai baban mutum shine yake samo musu abincin da za su ci, to ai dole ne ya riƙa ma iyayen shi addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Su ma kuma iyaye suna yi ma 'ya'yansu addu'a.
Sosai sosai.
Ni ma babana yana yi min
Aha.
Yawwa.
Ya ce Allah ya mini albarka kuma sai in ji daɗi.
To ka gani ma ban ƙara ma Allah ya maka albarka auta.
Ya Yasir, kuma in mutum ana mishi addu'a yana jin daɗi, sannan kuma shi ma kaga an ce ya riƙa mai iyayen shi addu'a ya kuma riƙa yi musu biyayya.
Eh. To.
Sai kuma in za a ci abinci kaga sai su rinka ci tare da abokan shi.
Sosai sosai sosai. To laifin daɗi ƙarewa ko?
Laifin daɗi karewa haka ake cewa, wai an ce karin magana ne, ni dai ban san ma'anar shi ba.
Yawwa. Ka san me ma'anar shi?
Ya Yasir, me ma'anar shi?
Idan kana cin abinci mai daɗi kana so ya ƙare?
A ce sai dai ba na so ya kare, ina so in ta cin abuna kar ya kare.
Yawwa. Idan aka siyo maka alawa ko chocolate kana ci,
Kana cikin sha wani zubin sai ta kare, sai in ji ba daɗi.
kawai sai ya ƙare. Ya kake ji? To kaga masu kallon mu ba za su so shirin nan ya ƙare ba, amma kuma gashi lokaci ya zo ba yanda za mu yi, sai dai mu haɗu a cikin wani shirin nan gaba insha Allah. Da haka muke cewa ku kasance tare da mu, sannan su kasance tare da mu insha Allah.
Muna ma masu kallo sai wata rana.
Bisalam.
Bisalam.